الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 miladiya 2023. Ci gaba da an tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin Suratul Baqara, aya ta 46, a inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suka tabbatar da cewa lallai su za su haɗu da ainihin ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, lallai cewa su masu komawa ne zuwa ga ainihin Allah. Wanda yake wannan aya ɗin muka ce tana da alaƙa da ayar baya wadda Allah ta'ala ya siffanta waɗanda ko kuma umarnin da Allah ta'ala ya ba da ga Banu Isra'ila da mu kama musulmi mu nemi taimakon Allah da haƙuri da yin sallah. Ya ce sallan nan tana da girma sai akan masu khushu'i, masu girmama Allah, masu son Allah, masu ƙanƙantar da kai zuwa ga Allah, sannan kuma zukatansu sun fuskanci Allah subhanahu wata'ala. To shine yake magana cewa su ne dai waɗanda suka tabbatar da cewa suke da yaƙinin cewa za su haɗu da ubangijinsu, sannan kuma cewa su za su koma zuwa ga ainihin gare shi. Wanda yake ajiya mun tattauna wannan gaɓoɓi na wannan aya ɗin da maganan cewa ya zunnuna ɗin nan yana nufin cewa al-yaqinu da al'ilmu, wanda yake haka nan muka ainihin fassara su a ainihin jiya. Sannan muka zo da ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda suke da ma'ana irin ma'anar wannan aya ɗin da suka zo da lafazin azzannu bi ma'ana al-yaqin aw al-ilm, duka mun tattauna a jiya. Sannan kuma muka karanta magana ta al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala da yake mana nuni akan abin da ayar take nufi da wannan ayar da ta bayanta a dunkule abin da ayar take nufi, duka muka karanta a jiya muka ainihin tattauna su. Yau za mu ɗora akan abin da malamai suka tattauna akan aya ɗin. Wannan aya da Allah ta'ala yake cewa allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, wannan lafazi mulaqu rabbihim, alliqa ɗin nan, wannan gaba ɗin haɗuwa, wanda suka tabbatar da cewa suka san cewa lallai za su ainihin haɗu da ainihin ubangijinsu. To wannan gaba ɗin wasu daga cikin malamai, jamhurin malamai, sun tafi da cewar ana kafa hujja da wannan gaba ɗin akan tabbatar da cewa za ga Allah ranar tashi alkiyama, wanda shi ne aƙidan Ahlus sunna wal jama'a, cewa za a ga Allah ranar tashin alkiyama, wanda yake muminai za su ga Allah ranar tashi alkiyama. Wannan gaba ɗin wasu daga cikin malamai sun riƙe ta akan cewa dalili ne cewa lallai za a ga Allah, amma dalili ne laisa bai sarihin, bai fito da gabar a bayyana ba. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suka tabbatar da cewa lallai su za su haɗu da ubangijinsu kuma za su ga ubangijin nasu, muminai za su gani. To wannan dalili ne akan cewa za ga Allah ran tashi alkiyama, amma ba dalili ba ne wanda yake bayyananne.
Ba dalili ba ne wanda yake babu ainihin ihtimali a cikin shi. Shi sa aka samu saɓan tsakanin malamai, shin ayan nan ko wannan gabar za a iya kafa hujja da ita akan ganin Allah ko ba za a iya kafa hujja ta wajen ganin Allah ba? Jamhurin malamai sun tafi akan cewa za a iya ganin Allah da wannan aya ɗin, za a iya kafa hujja da ita dan allika yastalzimu ar-ru'ya, suna ganin cewa haɗuwa yana lizamta lalle gani. In dai ka haɗu da mutum ko ka haɗu da abu, to lalle za ka gan shi. An bayyana wannan ko? Suka ce eh, lafazin liƙa yana iya lizimta ar-ru'ya, amma kuma akwai ihtimali, zai iya lizimta a samu liƙa din amma ba a ga Allah din ba, ko kuma ba ga abun ba duka ake. Dan wasu dalilai da suka kafa hujja ani akan su ma suka ce li'anna liqa la yastalzimu ru'ya, su ma suka ce liqa baya lizimta gani, su kuma wani suka ce al-liqa'u yastalzimu ru'ya, sai in akwai wani dalili, iya mutum to makaho ko abin da ya kama da wannan. An bayyana wannan ko? To wayannan da suka tafi akan cewa wannan aya dalili ce ta ganin Allah, amma ba dalili ba ne wanda ke bayyanannen dalili. Sun kafa hujja da hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa ala yaminin liyaktata biha mal imra'in muslimin, duk mutumin da ya rantse akan wata rantsuwa domin ya yanki dukiyar mutum musulmi da ita, sai ce laƙiyar zai haɗu da Allah wa huwa alaihi ghadban, Allah na fishi da shi. Aga laƙiyar Allah ko zai haɗu da Allah sannan kuma Allah na fishi, haga wani allika ne shi ma. To nan idan ya haɗu da Allah zai ga Allah ɗin, sai suka ce irin wannan rantsuwa don cin dukiyar mutum musulmi ta hanyar zalunci, kad ya halifu al-kafir, kafir zai iya rantsewa, kafiri zai iya rantsewa. Sannan suka ce wal kafiru la yara rabbahu, ba zai ga ubangijin shi ba, ba zai ga ubangijin shi ba. Kaga a nan wajen da ya ce man halafa ala yamini yaqtada biha mal imri'in muslimi, domin ya yanki dukiyar mutum musulmi da ita, laqiya Allah wa alaihi ghadban, zai hadda Allah, Allah na fushi da shi. Laqiya Allah. Kaga a nan za a iya samun kafiri ya rantse da Allah dan ya ci dukiyar mutum musulmi da ita, kuma aka ce hukuncin wannan mutum zai haɗu da Allah, Allah zai fushi da shi. Kaga ashe kenan suka ce to ai alliqa la yastalzimu ru'ya, lallai duk musulmi da kafirai za su haɗu da Allah ran tashi alƙiyama. Musulmi za su ga Allah, amma kafirai ba za su ga Allah ba. Dan za a yi samun kafiri zai rantse da Allah ɗin akan ƙarya da ya ce dukiyar mutum musulmi, amma kuma aka je haɗu da Allah ɗin dan Allah mai sakamako kuma Allah ya fishi da shi, amma kuma zai ga Allah ɗin. Da aka sai suke ganin cewa alliqa la yastalzimu ru'ya. Wasu malamai suna da kan cewa abin da ya kamata a ce innan laisa kullun liqa tastalzimu ar-ru'ya, ba dukkan haɗuwa ban take linta anin ganin Allah, amma al-aslu al-liqa yastalzimu ar-ru'ya, haɗuwa yana linta gani, amma kuma ba dukkan ainihin haduwan ba ne ke linta a gani din da ake. Daka idan kai mumini ne ka haɗu da Allah, lalle za ka ga Allah. Idan kuma kai ɗin nan kafiri ne kai, za ka haɗu da Allah amma za ga Allah ba. To a nan aya ɗin da wa take magana? Tana magana da muminai ne, alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, waɗanda suka tabbatar da cewa, waɗanda suka san cewa lallai za su ainihin haɗu da ubangijinsu, sannan lallai su za su koma zuwa gare shi. Da aka sai suka taba kan cewa lallai a nan wajen yana nufin kenan liƙa ɗin nan da ake magana a kai, tare mumin ake magana a kansu, ganin Allah ake magana a nan. Da haka da wannan aya ɗin za a iya tabbatar da cewa tana nuni akan muminai za su ga Allah. Dama a nan ba ana maganan kafirai ba ne a nan, dama muminai ake magana a nan wajen. Da haka a nan sai a ɗauka cewa ala asali fil liqa tastalzimu ar-ru'ya, amma laysa kullu liqa tastalzimu ar-ru'ya, amma ba dukkan haɗuwa wanda take ta anin gani. Amma asalin haɗuwa in aka ce na haɗu da wani, abin da zai ƙwaƙwalwanka ai ya gan shi kenan, ya gan shi da idanuwa ko? Amma kuma ba dukkan haɗuwa ba ne take hukunta gan shi da idanuwanka.
Za dai a iya haɗuwa, gashi dai kun haɗu a waje guda, ba gan shi ba, shi ma bai ganka ba. Yana hukunta hakan. Daka wannan liƙa ta kafirai ba su ga Allah ba, za su haɗu da Allah ba za su gan shi ba. Amma duk liƙa da ta zo ta nuni akan mumini ake magana, haɗuwarsu da ubangijinsu tana hukunta ganin Allah ɗin. An bayyana ku a nan gaba zai magana akan haƙiƙanin aƙidan Ahlus sunna wal jama'a game da ganin Allah ɗin. Nan dai mun kawo ne saboda akwai tattaunawa ko saɓani tsakanin malami, amma akwai ayoyi da suka zo babu saɓani akai, lallai suna nuni za a ga Allah ran tashar kiyama mumine akai. Amma kuma a wannan aya ɗin da wannan bayanin da muka yi zai iya hukunta mana, zai iya natsar da mu cewa lallai ayan tana nuni mumine za su ga Allah, don mu ne ake magana da su ana. Da su ake magana, waɗanda suke da yaƙini, suke da ilimi, suka tabbatar da cewa lallai za su haɗu da ubangijinsu, sannan kuma za su koma zuwa gare shi. Su ne za su yi sallah irin wacce sallah tare da girmama Allah da son Allah da ƙanƙantar da kai zuwa ga Allah da kuma zuciya ta fuskanci Allah ɗin. Shi ake magana ne. An fahimci wannan ko? Shi yake magana. To wannan shine gabar da ta rage a nan wajen a cikin wannan aya ɗin. To abinda wannan ayar za mu fa'idantu da shi a ciki shine abu na farko, isbatu mulaƙatillah, tabbatar da cewa lallai da musulmai da kafirai za su haɗu da Allah ran tashi alƙiyama. Amma kuma ba dukkan waɗanda suka haɗu da Allah ɗin ba ne za su ga Allah. An fahimci wannan ko? Da haka haɗuwar da mumini za su wa ainihin Allah za su ga Allah ɗin. Amma haɗuwar da kafirai za su ga Allah, za su haɗu da Allah ba za su gan shi. Saboda su kafirai Allah ta'ala ce kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun. A'a, lallai su game da ubangijinsu a wannan rana za a sha makance su, ba za su gan shi ba. Amma za su haɗu da shi ba su ga Allah ba. Allah zai musu magana, za su ji magana Allah, amma ba za su ga Allah ɗin ba. Dan ganin Allah ni'ima ne, ganin Allah sakamako ne ga animu ne, ganin Allah ya mafi aljanna daɗi. Lillazina ahsanu husna wa ziyada. Lalle waɗanda suka kyautata ayyukansu alhusna, aljanna kenan, wa ziyada ƙari akan aljanna shine ru'yatullah, shine ganin Allah. Za su ga wannan, amma su wannan ba su gan shi ba. Nan ta tabbata mana lalle kowanne ɗaya daga cikinmu, musulmi ne ko kafiri, mumini ne ko fasiki ne shi, tabbas zai haɗa da ubangijin shi ranar tashin alƙiyama. An bayyana wannan ko? Amma haɗuwa da Allah wadda Allah ta'ala ya yaba shine haɗuwar da muminai za su tare da shi. Shine yake cewa li'anna Allah madaha alladhina yatayaqqinuna bi hadhihi liqa. Lalle Allah ta'ala ya yabi waɗanda suke da yaƙini suka kankance da wannan haɗuwa ɗin. Su nawa kenan? Muminai. Wanda ya kankance zai haɗa ani Allah, za ka tada shi duk wani aiki da Allah ta'ala ya ce yayi, zai yi shi yadda Allah ɗin yake so. Balle ma sallah wanda ake buƙata a cikinta a zanto akwai girma Allah a cikin sallah ɗin, akwai san Allah a cikin sallah ɗin, akwai ƙanƙantar da kai zuwa ga Allah a cikin sallah ɗin, sannan kuma akwai fuskantar da zuciya zuwa ga Allah ɗin. Zuciya ɗin ta bar kowane abu ta kuma zuwa ga Allah shi kaɗai. To wannan su ne suke da yaƙinin haɗuwa da Allah, su ne Allah ta'ala ya ba. Ma'ana ba dukkan waɗanda suke da yaƙinin haɗuwa da Allah ba ne Allah ta'ala ya ba. Hatta su kafirai sun yadda za su haɗu da Allah ɗin. Za su da kamar Yahudu da an Nasara wanda ayoyin suna magana a kansu ne, duka sun yadda za su haɗu da Allah, za su kuma wajen Allah, sun amince da wannan. Waɗanda suka ce ba za su haɗu da ainihin Allah ba, ba za a tashi sanar tashi alƙiyama ba, su ne mushrikai. Za'amal ladina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Ko misali kenan, a ran tashi alƙiyama za ku haɗu da wannan. Duk sun yarda da wannan. To amma a cikin musulman ma yaban da Allah ta'ala ya na wajen haɗuwa da shi ɗin na wani ya fi na wani. Wanda girmamawan shi ga Allah, san shi ga Allah, ƙasƙantar da kanshi zuwa ga Allah, sun cewa Allah ta'ala na sama da shi, da kuma yadda in zai yi ibada kowane lokaci zuciya ta fuskanci Allah ne, wanda nashi ya fi yawa, to yaban shi a wajen Allah ya fi yawa. Shine suke maganan cewa kullu man kana lillahi akhsha kana lillahi aqwa.
Duk mutumin da ya samu khushu'i zuwa ga Allah kowane irin nau'in ibada, zaka tada shi ya fi wa Allah da'a sama da kowane irin mutum. To shine Allah ta'ala su ma ya yabe su a nan wajen. Abu na gaba da za mu iya fahimta a wannan aya ɗin shine isbatu ru'yatillah. Banda liƙa haɗuwa ɗin, shine kuma tabbatar da ganin Allah bi hazil aya, da wannan aya ɗin. Kama za ba ilai kasir min ulama, kamar da mafi yawa daga cikin malamai suka tafi akan cewa wannan ayan tana nuni lallai za a ga Allah ranar tashi alƙiyama. Sai suke cewa li'annal liqa la yakunu illa ma al muqabala, haɗuwa baya kasancewa sai tare an haɗu an yi gaba da gaba. Wa haza ya'ani subutur ru'ya, wannan yana nufin tabbatan ganin Allah din. Shi muka yi magana a baya, duk da an samu saɓani a wajen tsakanin malamai akan game da aya din, duk da malamai din na Ahlus sunna sun tabbatar sun ijma'i ga Allah. To amma saɓanin da aka samu shine ayan nan tana nuni akan ganin Allah ko ba ta nuni akan ganin Allah. Bai da sun ijma'i kuma akan lalle tana nuni za a da Allah. To amma dukkan haɗuwa ne, dukkan liqa'u ne yake nuni akan ganin akan gani? To waɗancan sun ɗauka sun ce kullun liqa tastalzim ar-ru'ya, wasu suka ce laysa kullun liqa tastalzim ar-ru'ya, wasu suka yi tafsir suka ce al-liqa haɗuwa tsakanin ɗan adam zuwa ga ainihin ubangijin shi, in daga mumini ne tastalzim ar-ru'ya. So da wannan aya din, allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, sai dai mumine ne su kuma za su ga Allah ran tashi alƙiyama. Amma idan haɗuwa ne tsakanin kafiri da ainihin Allah, to wannan liƙawa ne, babu ru'ya a cikin shi. To da wannan aya ɗin jamhurin malamai sun tafi akan cewa daga cikin Ahlus sunna lallai tana nuni akan mumini za su ga Allah, dan Allah ta'ala ya ban su Allah zai ne ya zunnuna, waɗanda suke zaton za su haɗu da ubangijinsu. A yabo Allah ta'ala ya musu shi ne suke sallah irin wacce sallah ɗin. Haka in duka Allah ta'ala ya be su bayan haɗuwa me zai faru? Za su ga Allah ɗin. Haka shi kenan aya ɗin tana nuni lalle muminai za su ga Allah da wannan aya ɗin. Ayan nan tana nuni za su ga Allah ɗin. Menene fa'idar haɗuwarsu da ainihin Allah ba su gan shi ba? Ba fa'ida a cikin shi, ba yabo a cikin shi. Dai duk bayan Allah da musulmai da kafirai ran tashar ƙyala za mu haɗu da Allah, za mu haɗu tare da Allah ran tashar ƙiyama ɗin. To amma abin da zai bambanta muminai da kafirai, muminai bayan haɗuwa da Allah za su gan shi, su kuma bayan haɗuwa da Allah ba za su gan shi ba. An fahimci wannan ko? Da haka in har ya zanto Allah ta'ala ya bi za su tare da shi amma ba su gan shi ba, to me bambancin su tsakaninsu da ainihin kafirai wanda su ma za su haɗu da ainihin Allah ɗin amma kuma ba za su gan shi ba? An fahimci maganan ko? Da haka ayin dai tana nuni lallai muminai za su haɗu da Allah kuma za su ga Allah ɗin. Sannan abu na gaba da za mu iya fahimta a cikin wannan aya ɗin cewa anna ha'ula'il mu'minin, lalle wa'annan mu'minin da Allah ta'ala ya ba, yuqinuna, sun sakankance, sun san cewa annahum raji'un ila Allah, za su kuma zuwa ga Allah ne, ko kuma su koma ne zuwa ga Allah fi jami'i umurihim, a cikin dukkan al'amuransu, duk al'amuransu suna kuma zuwa ga Allah. Duk ba ma sallah kawai ba, dukkan al'amuransu suna komawa ne zuwa ga Allah. Da mun ce wacce aya din an kawo misalin sallah ne dan tawakkalci dukkan sauran ibada. Wasta'inu bis sabri was sala ko innaha lakabiratun illa wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Mu muka ce mafi rinjayen magana shine dukkan wa'ancan umurce umurce da wancan babi da Allah ta'ala ya ambata daga Banu Isra'ilan can duka sun shiga ciki. Dukkan umurce umurcen da Allah ta'ala suna da nauyi, suna da wahala, sai akan masu takawa, sai akan masu girmama Allah, masu son Allah, masu nuna cewa lalle Allah yana sama da su, ya isa ya ba su umarni, ya isa ya hane su. Sannan kuma su ne waɗanda zukatansu kowane lokaci ke fuskanta Allah, ma'ana suna komawa zuwa ga ainihin Allah a cikin dukkan al'amuransu. Hakan na suke waɗannan mu'minai ɗinsu. Sai ce wa haza, to in har ya zanto mai irin wannan ɗabi'a ɗin duk al'amarin shi yakan mai da shi zuwa ga ainihin Allah, to wannan ya salzimu umurar, yakan lizimta musu wasu al'amura. Wa'annan muminai waɗanda suka sakankanta cewa suna komawa ne da al'amuransu zuwa ga Allah duka. To idan mutum ya san cewa babu wani abin da zai yi a doron duniya ɗin nan face da umarnin Allah. Menene Allah yake buƙata? Menene Allah yake so? Menene Allah baya so? Duk abin da zai yi yakan tambaya mai Allah, mai hukuncin Allah a cikin shi. Bai yin wani abu sai ya tambaya mai hukuncin Allah a cikin abu. To in wannan shine ɗabi'ar shi, to akwai wasu al'amar da yake mutuwa gare shi. Abu na farko shine al-khawf min Allah. Lalle wannan mutum zaka da shi akwai tsoron Allah a cikin zuciyar shi. Suka ce li annaka, domin cewa kai ma dumta ta'lam, matsarka da ka san cewa annaka rajun ila Allah, za ka kuma zuwa ga Allah, to fa sawfa takhafu min, za ka ji tsoron shi. To duk abin da za ka yi, za ka ji tsoron shi ta hanyar tambaya, ta hanyar nemar menene Allah ya hukunta akan wani abu in yi shi yadda yake so, menene Allah baya so in nisantu kan aikata shi. To wannan kullum kana cikin tsoro akan wannan. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma da yake lizumta mutumin nan da yake mai da al'amari zuwa ga ainihin Allah shine muraqabatullahi, kulawa da dokokin Allah. Suka ce al-muraqaba fil jawari, kulawa da dokokin Allah kan gaban shi, duk gaban shi ba zai aiwatar da sosai zuwa ga abin da Allah yake so, ba zai kalli wani abu sai abin da Allah yake so, ba zai taba wani abu sai abin da Allah yake so a taba, ba zai je wani guri da ƙafafuwan shi sai zuwa inda Allah ta'ala yake so a je. Sannan kuma ba zai ainihin ci abin da Allah bai so a ci ba, ba zai taɓa abin da Allah bai so a taɓa ba duka ake. Sannan kuma wal khawf fil qalb, akwai tsoro a cikin zuciyar shi, tsoro a cikin zuciya. An fahimci wannan ko? To shine dai ƙara bayanin cewa ya'ani annahum iza alim, idan sun san cewa annahum sayarji'una ila Allah, za su koma zuwa ga Allah, fa sawfa yakhshawnahu, za su tsoron Allah fi sirri wa alaniya, a ɓoye da kuma bayyane. Za su tsoron Allah a ɓoye da bayyane, za su tsoron Allah kan wani al'amari nasu duka ake. Kaga wannan shine yake hukunta musu har a cikin sallah da sauran ibadu. An fahimci wannan ko? Sannan abu na gaba da zamu iya fahimta a wannan aya, ko daidai abin da yake hukunta ɗabi'a ta waɗannan bayan Allah ɗin, shine alhaya minhu, za su dinga jin kunya Allah. So da in kuma duba farkon aya ɗin da Allah ta'ala ya kirayi banu Isra'ila, ya ce su tuna ni'imar da Allah ta'ala ya musu, kuma sun san ni'ima ɗin. Wanda ya maka irin wannan ni'ima ɗin yanzu ya baka ainihin umarni ka yi umarnin shi, ya hana ka iya hannuwa. Duk abin da kake buƙata don ka rayu Allah ya baka shi. Duk abin da kake buƙata don samun sauƙin rayuwa Allah ya baka shi. To wannan zai hukunta musu su dinga jin kunya Allah. A inda yake, duk inda Allah ta'ala ya umarni za su bi, duk inda Allah ta'ala ya hani a kai za su hannu a kai. An fahimci wannan ko? To wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu iya fahimta, za mu samu fa'ida a cikin wannan aya. Allazina yazununa annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Lalle waɗanda suke da tabbaci, suke da yaƙini, suke da ilimin cewa za su haɗu kuma za su ga ubangijinsu, lalle cewa su za su koma zuwa gare shi, masu wacce siffa kenan. An fahimci wannan ko? Sannan kuma Allah ta'ala sai ya ƙara karrara kira zuwa ga anin banu Isra'ila, sai yake cewa ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ta'ala sai ƙara maimaita wannan kira ɗin bayan kiran farko da ya musu, aka shigar da ayoyi guda uku tsakani ko huɗu tsakani, sai Allah ta'ala ya ƙara kira ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, uskuru ni'imati allati an'amta alaikum, ku tuna ni'imata wadda na muku ni'ima, wa anni faddaltukum alal alamin, lallai ni kuma na fifita ku akan halittu, akan talikai, na fifita ku akan su. Me kuke buƙata? Tunan malamai suka ce wannan gaba da Allah ta'ala ya ce ya bani Isra'ila skuru ni'mati, ya ku banu Isra'ila ku tuna ni'imata allati an'amtu alaikum, Wanda na yi muku ni'ima a nan, sai ce bi alsinatikum, da harsunan ku yi itirafi da ni'imar da na muku, wa qulubikum, sannan kuma ku tabbatar da wannan ni'imar a cikin zukatanku, lalle na muku ni'ima. An bayyana wannan ko? To sai suka ce wal murad bin ni'ima huna, abin da ake nufi da ni'ima a nan, wa in kan mufrada, duk da cewa an kawo ta mufrada ce a nan, amma mudaf, al mufrad mudaf ya ko duk lafazin da ke mufradi aka idafan shi yana nuni akan gamewa. Nan yana nufin jami'in ni'im, na'am, dukkan ni'imomi da Allah ta'ala na muku. Min da Allah ta'ala yake cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku iya kuna lissafa ni'imomin da Allah ta'ala ya muku, ba za ku iya ƙididdige su ba. Amma ku tuna wanda za ku iya tunawa, ku yi ikirari da su da harsunan zukatansu, su ƙudurce su, lalle wannan ni'ima ce da Allah ta'ala ya mana, duk ku tuna su, duk ku tuna su. To yana daga cikin wannan ni'ima ɗin da Allah ta'ala ya muku, sai Allah ya tunatar da ku ɗaya. Sai suke cewa wa min dimni hazihi ni'am, yana daga cikin waɗannan ni'imomin tafdilullahi iyahu, yanda Allah ta'ala fifita su alal alamin akan talikai duka. Kaga ana wajen Allah ta'ala ya ambaci ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun ni'imomi da Allah ya musu, bayan Allah ya kawo ta mujmala da ya ce ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Kaga mujmala ce nan da muka ce al-mufrad mudafu ta'um, dukkan ni'imomi din. Bayan ya ambaci ni'imomin a dunkule ku tuna su duka, sai ambaci ɗaya daga cikin wasu iya tunawa. Duk a cikin talike Allah ta'ala ya fifita ku akan su. Ni'ima ce wannan, me kuke buƙata? Ai mutum yakan yi hasara da wani ne don wani ya fi shi. To ku kun fi kowa ga baki ɗaya yanzu, kun fi kowa. Za mu ji wani irin fifitawa ne Allah ta'ala musu akan talikai. To a nan wajen a can baya an zo da wannan lafazi dama da shi muka fara, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum, sai ce wa iyaya farhabu. Can ya musu magana ku cika alƙawari na, zan cika alƙawarin ni ma na muku, sannan ni kadai za ku ji tsoro na. Nan kuma sai maimaita. To menene hikimar da yasa Allah ta'ala ya ƙara maimaita a nan bayan wasu hukunce-hukunce da Allah ta'ala ya biyo da su baya, bayan wancan kiran da ya yi na tunatar da su wannan alƙawari da suka ɗauka tsakaninsu da Ubangiji, sai sun cika nasu, sannan shi ma Allah ta'ala zai cika nashi tukunna ake. Nan kuma Allah ta'ala sai ƙara maimaitawa wannan ni'ima ɗin. To a nan ne al-Imam Tabari rahmatullahi alaihi yake cewa hikimar da yasa Allah ta'ala ya maimaita ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amta alaikum a nan kuma bayan wancan da ya ambata, sai ce litta'akidi alaihi, dan ƙara ƙarfafa tunatarwa ɗin da ya a kansu ne, ya ƙara jawo hankalinsu, ya ƙara ƙarfafa musu cewa fa na muku ni'ima da yawa, ni'imar da yake ban wa wani ba daga cikin talikai sama da ku. Yace abu na farko kenan. Abu na biyu kuma ya ce wa bayani kamali gaflatin, da kuma Allah ta'ala ya haka ne don yi mana bayanin cikar rafkanar su banu Isra'ila ɗin nan anil qiyami bi huquqil ni'am, daga barin tsayuwarsu daga haƙoƙin wannan ni'ima din, ba su cika ni'imar ba, sun rafkana. Na farko dai Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa musu wannan tunatarwa ne shi don su fahimci cewa an musu ni'ima, ni'imar da aka musu ba a wa wasu daga cikin talikai ba. Abu na biyu, Allah yana so ya nuna mana fa waɗannan banu Isra'ilan nan sun cika, sun kai matuƙa wajen rafkana, sannan kuma sun nisanta daga ba da haƙoƙin waɗannan ni'imomi da Allah ta'ala ya musu. Ba su gode wannan ni'imar ba, ba su yaba wannan ni'imar ba, ba su ba da haƙƙi na wannan ni'imar ba, ba su yi ba. Wanda ke a nan gaba duk ayoyin da za mu zo nan gaba za ka tada duk ni'imomin da Allah ta'ala zai ta kawo musu ɗaya bayan ɗaya. An bayanci wannan ko?
To kuma Imam Tabari ya ƙara cewa wa karra kadhalika, Allah ta'ala ya ƙara maimaita wannan tunatarwa gare su ne na ni'imar da Allah ta'ala ya musu. Sai ce liyar baqa ba'dahu min al-wa'd ash-shadid, domin ya alakanta bayan wannan kira da ya musu da tunatar da su da ya musu, domin ya alakanta wannan kira da tunatarwa da alƙawarin azaba mai tsanani da zai biyo bayan haka ɗin, in dai ba su ba da haƙoƙin wannan ni'ima ba, su yi imani da wannan manzo da aka aiko musu, su gaskanta littafin da ya zo da shi, dama sun san da wannan manzo ɗin. Sai ya ƙara maimaita musu bayan ya kira su, ku cika alƙawarin na in cika alƙawarin ku, sai kuma ya kawo alƙawura ɗin, wasu sashi daga cikin alƙawari ɗin, amma banu Isra'ila ba su ɗauka ba, wasu daga cikinsu, mu'uzam daga cikinsu. Sai ya ƙara maimaita wannan kira nasu, ku tuna fa ni'imar da na muku, daga cikin ni'imar da na muku na fifita ku akan talikai, na muku ni'imar da ban wa wasu daga cikin talikai na ba. Sai cito ya kawo wannan don abu guda uku. Abu na farko, domin ƙarfafa musu da tunatar da su ni'imar nan. Abu na biyu, ya wa duniya bayanin cikan rafkanansu daga barin ba da haƙoƙin wannan ni'ima ɗin. Abu na uku, domin ya alaƙanta cewa fa duk abin da ya biyo baya na azaba gare su an musu adalci. Ya alaƙanta ƙin bin wannan umarni da kuma abin da zai biyo baya na alƙawarin azaba mai girman gaske da zai biyo gare su. Shi ma Allah ta'ala ya haka ne liyatimma da'awa bi ɗariƙatai at-targhib wa tarhib, domin da'awa da za a musu ta hanyoyi guda biyu, an kwaɗaitar da su kuma an tsoratar da su. Kwaɗaitar wanda aka musu shine waccan ayan farko da Allah ta'ala ya gaya musu, wa aufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika alƙawari na, ni ma zan cika muku. Me yake nan alƙawarin Allah din? Shine shiga aljanna da ganin Allah ran tashi alƙiyama da samun ni'ima managarciya. Kaga wannan kwadaitar da su ne, in kun yi zan cika muku. Sannan ga abin da nake buƙatar nan ku aka jeranta musu, imani da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan wayancan amar za su kubuce muku na mulkin da kuke da shi da kuɗin da kuke samu a wajen mabiyanku, Allah zai mai da muku matan a nan duniya. Duk mun yi bayani a baya. Idan kun ƙi ji kuma kun ƙi yadda da wannan alƙawari da Allah ta'ala muku na shiga aljanna tun a nan duniya, Allah zai maida muku abin da kuka rasa. To kuma Allah ta'ala sai ya biyo da azaba nan gaba. Shine ayar gaba da za ta zo, shine inda Allah ta'ala yake ci musu, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala tuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Kaga can an zo da targib, in sun cika Allah zai cika musu. Ayar gaba kuma bayan an tunatar da su can an kwadaitar da su ku cika alƙawarin Allah zai cika muku, sai aka biyo musu da al'amura din, in kun yi kaza da kaza da kaza da kaza zan sa ku a cikin aljanna, zan maye muku abin da kuka samu na asara. Sannan kuma sai ya ƙara mai ta a nan, to fa ku tuna ni'imar da na muku. Daga cikin ni'imar da na muku na fifita ku akan talikai, in kun ƙi ji bin umarni na to ku sani ku ji tsoron yini wanda yake rai ba ta saka wata rai wani abu, ba amsan ceto gare ta, ba amsan al'adulu, wani ya tsaya a matsayinka shi a mishi azaba kai ya ƙyale ka, sannan kuma ba wanda zai taimake ku ran tashi alƙiyama nan. Haka an samu at-targhib wa tarhib kenan, abin da biyo gaba kenan gaba. Tunatar da Allah ta'ala yake musu kenan. To wannan duk abin da Allah ta'ala yake faɗi ga banu Isra'ila nan duk gare mu. Duk wannan labarin da Allah yake ba da akan banu Isra'ila ba mu labari ba ne ya riga ya wuce, a'a gare mu. Dama mun faɗi ka'ida da malamai suka kawo, kullama ja'a fil Qur'anil Karim aw sunna as-sahiha zammul yahud wan nasara huwa zammul lana. Duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani mai girma ko hadisi ingantattu ana zargin yahudu da nasara, zargi ne gare mu. An bayyana wannan ko zargi ne. Saka duk innan ayoyi da ake magana ya bani Isra'ila ɗin nan ka ɗauka da kai ake. Su ko nasu zamani ya riga ya wuce, da mu ake wa'annan duka ake. Duk wa'annan umurce umurce da Allah ta'ala ba su umurni ne gare mu. Ya zo a cikin shari'ar mu, shi ma wani abin shari'ar mu ce. Duk wannan abin shari'ar mu. An fahimci wannan ko? Da haka nan duk mutumin da ya kawo cewa Barin bin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, kaucewa gabaki ɗaya, ba mai irin wannan sai kafiri. Amma a cikin musulmai akwai al'irad al-juz'i na yanki, sai dai kaga na wani ya fi na wani, gwargwadon kaucewanka daga barin bin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam shine gwargwadon azaban da Allah zai maka. Sannan kuma shine gwargwadon yaƙininka da saninka cewa lalle zaka haɗu da Ubangijinka, lalle kai mai kuma mani zuwa gare shi, shine zaka samu wannan. An bayyana wannan ko? Da muka faɗi wacce aya ta bayan nan, allazina yazununa annahum mulaqu rabbihim, inna muka yi maganan cewa wannan da muminan nan da suke da yaƙinin cewa suna su kuma zuwa ga ubangijinsu, sai ya zanto duk al'amuran su kuma zuwa ga Allah, ba sa yin wani abu sai sun tambaya menene hukuncin Allah a ciki. In wannan shine ɗabi'a su, yana lizumta musu tsoron Allah. Domin duk lokacin da ka dawwama kasancewa lallai ka inda za kuma zuwa ga Allah, za ka sanya tsoron Allah a cikin zuciyarka. Sannan kuma za ka dinga kulawa da dokokin shi, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari. Gabanka za su kula da bin dokokin shi, zuciyarka za ta dinga jin tsoron shi. Sannan kuma za ka dinga jin kunyar Allah, kada Allah ta'ala ya rasa ka, ya neme ka a wani wuri da yake buƙata ya ganka a wajen, ko kuma Allah ta'ala ya ganka a wurin da bai kamata ya ganka ba. Wannan zai samu kunya gare ka. To su banu Isra'ila mafi yawancin sun kangare daga wannan akan dibin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. An bayyana wannan ko? To nan gaba din, ni'imar da Allah ta'ala ya musu, da Allah ta'ala ya ambata a cikin ayan nan, wa anni faddaltukum alal alamin, lalle na fifita ku akan halittu al'alam, akan duniya, akan duk halittun da ne. To shin a nan wajen banu Isra'ila hal tabdulu ala ummati Muhammad, shin ta fifita akan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam? An bayyana wannan ko? Wa anni faddaltukum alal alamin, lalle na fifita ku akan talikai. Me yasa aka kawo wannan tambaya din? Don wannan ayan da ake magana, ya bani Isra'ila, wasu banu Isra'ila ake magana da su na wancan lokacin Annabi Musa da Annabi Isa ne, ko waɗanda suke zaune a garin Madina tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam? To shine malamai suka ce minal ma'lum, abu ne sananne, anna bani Isra'ila alladhina wujjiha ilaihimul khitab, waɗanda aka fuskanta musu da wannan magana, hum banu Isra'ila alladhina kanu yaskunul Madina, su ne dai waɗanda suke zaune a garin Madina, su ake magana da su, su ake wa wannan magana, su ake wa wannan magana. Duk wa'ancan bayani, ya bani Isra'ila kaza kaza, wa'annan dai da suke zaune a garin Madina su ake magana, ba wa'ancan banu Isra'ila waɗanda suka yi zamani da Annabi Musa ko suka yi zamani da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. To su wa'annan da suke zaune a garin Madina sun fifici al'umman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa anni faddaltukum alal alamin. To shine malamai suka ce lam tafdul banu Isra'ila ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su fici manzo Allah, al'umman manzo Allah. Dalilin kuwa Allah ta'ala ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sai yake cewa law amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Haka Allah ta'ala ya ce, ya ce kuntum khayra ummatin, lalle kun fiyayyin al'umma, ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar da su ga mutane, ta'muruna bil ma'ruf, kuna umurni da aiki mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hani daga mummunan aiki, wa tu'minuna billah, kuma kuna imani da Allah. Sai Allah ta'ala ya ce walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Da ahlul kitab banu Isra'ila kenan, Yahuda an Nasara, da sun imani da manzon Allah da ya kasance mafi alkhairi gare su. Amma kuma lafazin ayan nan Allah ya ce kuna fifitan al'umma da aka fitar daga cikin mutane tun daga zamanin Annabi Adam har ya zuwa zamanin manzon Allah, ba wata al'ummar ta kai al'ummar manzon Allah daraja. Aka fitar daga cikin mutane. Me yasa? Kuna umarni da aiki mai kyau, Tsakaninku a cikin al'umma za Allah ta'ala bar shi da akakum kun ɗabi'a mu ne wannan. Da wuya ka tadda ko da abokinka ne zai yi abu, sai an samu daga cikin wannan al'umma su ce bai riƙe ba kyauta ba, sai an samu. A babin mu'amala ne, babin addini, su ne ya tashi yana sai a masallaci, su ne ya ce a wannan abu da kai ba kyauta ba. Kuma kuna hana junanku daga mummunan aiki, sannan kuma kun imani da Allah, kun imani da Allah. Sai kuma Allah yake cewa walau amana ahlul kitab, da a ce Yahud da Nasara, banu Isra'ila za su yi iman da manzon Allah, su iman da shi, da ya fi alkhairi gare su. Haka shi kenan banu Isra'ila din ba su fifici al'umman manzo ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba su bi su daraja da nassin wannan aya din da kuma ayoyi da dama da suka nuni akan haka ne. To amma me ake nufi? Za mu ji wa anni faddaltukum alal alamin. Me ake nufi da wannan? Na fifita ku akan sauran halittu duka na duniya. Nan an cire dai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banu Isra'ila ba su bi su ba. Duk da banu Isra'ila ake magana da su, su ne dai waɗanda suke zuwa a garin Madina ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ƙari kuma akan wannan na cewa lalle al'umman manzo Allah sun fifici dukkan al'ummomi shine hadisin Muawiya bin Haidata al-Qushayri radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi yana cewa antum tufuna 70 ummatan, lalle ku kun fifici al'ummomi 70, antum khairuha wa akramuha, ku ne mafi alkhairinta mafi karamcinsu alallah, a wajen Allah. Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi da Tirmidhi da Ibn Majah, Sheikh Albani ya hassana shi. Haka ha ila dai kaga mu ne muka fi dukkan sauran al'ummomi baki ɗayan su daraja, duka mun fi su. To amma kuma me ake nufi a nan? Wa anni faddaltukum alal alamin. Sai dai mun ji ba su fifici al'umman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu ɗin nan mun fi banu Isra'ila daraja. Babu wata al'umma da Allah ya aiko manzo a cikin su face mu mun fi su daraja. Yanda manzon mu ya fi kowane manzo daraja, haka nan al'ummar manzon mu mu kenan mun fi duk wata al'umma daraja duka. An fahimci wannan ko? To a nan malamai suka ce alladhina fuddilu hum aba'u, waɗanda aka fifita akan al'alam su ne ubannin waɗannan banu salam da suke zaune a garin Madina tare da manzan Allah. Ubanninsu ake magana, al'awwali ne waɗancan na farko. To sai zanto fa sharafu aba'ihim sharafun lahu, darajar iyayensu darajar su ne, wa majdu aba'ihim majdu, sannan kuma girman iyayensu girman su ne. An bayyana wannan? Sai suka ce wa dalilu ala anna bani Isra'ila alladhina fuddilu humul aba. Dalili akan cewa banu Isra'ilan can da aka fifita akan alam su ne ubannin waɗannan da suke zaune a garin Madina, waɗanda suka ƙaura daga garin Yaman suka dawo garin Madina. Walaisu alladhina yaskununa madinata, ba waɗannan banu Isra'ila da suke zaune a garin Madina ba ne, ba ma jawarha da wanda suke maƙwabtaka da su, inda Allah ta'ala yake cewa wa iznajjaynakum min ali fir'aun, lokacin da muka tseratar da ku daga jama'an fir'auna. Sai malamai suka ce wa ha'ula'i, wa'annan da suke zaune a garin Madina tare da manzon Allah, lam yarau fir'auna, ba su ga fir'auna ba, ko sun gan shi? Bal alladhina ra'awhu, wanda suka gan shi kuma aba'u suna ubanninsu. To sai dai an tunatar da su ne ni'imar da aka wa iyayensu. Idan Allah ta'ala ya mafin ka ni'ima, kai ya maka ni'ima. An binci wannan ko? In Allah ya wa mahaifinka ni'ima, kai ma ya maka ni'ima, dan zaka samu ni'ima tare da shi. In ka taso a cikin gida, don mu gane gidan da mahaifi yake mai kuɗin gaske, kai ma ka zama mai kuɗi misali kina ake. Kamar mace ce wanda ke da aure, in ta aure mai kuɗi, ita ma mai kuɗi ce, ni'imar mijinta ni'imar ta ne. Haka ne yadda Allah ya wa iyayensu ni'ima, su ma musu ni'ima duka. Haka ai daga nan ne suka samo littafin Attaura da Injila daga wajen iyayensu. Kuma daga nan dai littafin ne ta wajen iyayensu suka karantar da su cewa za a yi wani annabi na ƙarshe zai taso a ƙasa mai sahara, ana kiwon raƙuma a ciki, ga sufan shi ga sufan shi. Sai kuka yi ƙawar da inda kuke zaune, kuka dawo kuka jira zuwan shi, kuka yi dakon zuwan shi.
Haka da ku ake magana, amma ni'imar wancan aka wa inda aka wa ƴan ku ni'ima kuma muku ni'ima duka ake. An bayyana wannan ko? To amma kuma suka ce wa tamamu tafdil, cikar wannan fifitawa da Allah ya wa banu Isra'ila akan dukkan talikai khasu ya keɓanta ne bi manin tafa bi ni'amillah, ga waɗanda suka amfana da wannan ni'imar da Allah ya musu. Wa da Allah kuma suka wa Allah da'a daga cikinsu, su ne dai banu Isra'ila na asali da suka tsaya akan addini din, ba su kauce wa addinin ba, suka tsaya akan addini ba su kauce mishi. Waɗanda suka yi imani da manzon Allah din, sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Annabi Isa, sanda manzon Allah ya zo kuma suka yi imani da shi. To waɗannan to cikan fifitawa yana kansu. Amma waɗanda ba su yi imani da manzon Allah ba, ba wani fifitan da ka samu. Dama imanin da suke da shi ne yasa Allah ta alƙi saka sauran halittu a wancan lokaci. Kuma za mu ji wasu irin alam ne Allah ya fifita su a kai na duka duniya har yanzu tashar kiyama, ko na zamanin Annabi Musa din, zamanin Annabi Isa kawai. To cikin fifitawa din a wancan lokaci an fifita su, yanzu da manzon Allah ya zo kuma suka yi imani da shi, nan ma mene an ƙara fifita su don sun ci tudu guda biyu. Lada Allah ya ba su imanin da suka yi nan Musa da Annabi Isa, sannan kuma Allah ya ƙara ba su lada imanin da suka yi da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka fifitawa ne wannan. Sabanin mushrikai na garin Makka, su sun imani da manzo Allah ne kawai, su ko sun imani da annabawan Allah kuma sun ƙara imani da wannan annabi na ƙarshe. Haka har yanzu sun fifici wa'annan har ila yau. Sai dai kuma wajen aiki da abin da manzo Allah ya zo da shi, ana samun wanda suke mushrikai da suka musulunta su fifici kuma wa'annan duka, su fifici wa'annan din, duk da sun zama da an imani da addinin Annabi Musa da Annabi Isa da na manzon Allah din, amma kuma a nan ɓangaren wajen aiki wa'annan sun fifice. Don ba za ka iya haɗa ainihin sai na Abubakar Siddiq ba radiyallahu anhu da ainihin Abdullah bin Salam, wanda yake shi yana daga cikin banu Isra'ila kuma ya musulunta. Irin su Suhaib bin Sinan ar-Rumi, shi bature ne shi. Don haɗa imanin su da imanin Abubakar, duk da sun yarda da Attaura da Injila kuma suka imani da manzan Allah ba su kafirce mishi ba, amma kuma wajen aiki sai Abubakar ya wuce su, irin su Umar, irin su Usman da irin wayannan sahabbai duk suka fifice su. An fahimci wannan? To shi ma haka yake a cikin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya ta zo maka, mu musulmai ne, idan ka amshe ta ka ƙara da asalin abin da ka sani, ka ƙara fifita wannan mutumin, ko da na ƙasa da kai sai ɗalibin ka ne ya zo da abin gaskiya ne shi wannan abu, dama ta kafin shi ilimi, amma wannan ɓangaren baka sani ba sai zai fahimtar da kai, ka amsa ka riƙe, ka ƙara fanshi a yi ko abin da sani ka sani, kuma akwai abin da ka sani, abin da ka sani shi bai sani ba, shi ka ƙara da ya hawa kanshi misali kenan yanzu ai ko haka Allah yake hukunta abubuwan shi. Amma gaskiyar ta zo, ka san gaskiyar ce, ka ƙi amsa irin na banu Isra'ila nan, ka yi kamanceceniya da banu Isra'ila. Shi ne yake cewa amma man asahu minhu, wanda ya saba wa ainihin manzan Allah daga cikinsu, to su fa kanu qiratan khasi'in, sun zanto birai kaskantattu wulakantattu wanda suka yi hasara. Wa kanu kuma sun kasance minal maghdubi alaihim, daga cikin wanda Allah ta'ala ya fushi da su. Shi sa Allah ta'ala ya ce falamma atau amma Nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Lokacin da suka kangare akan abin da aka hana su aikatawa, suka kangare, mun ce kasi kaza, amma suka ce sai sun aikata, suka kangare kenan, sai muka ce musu ku zanto birai makaskanta manisanta daga rahama Allah, ku zanto hakan. Kaga ashe kenan babu wani fifiko da suka yi, me ku zan fifiko akan halittu a wannan zamanin su, sun kuma birai misali kenan ake, sai su kuma birai akan wannan babi. To haka nan kai ma duk lokacin da gaskiya ta zo maka, ka san gaskiyar ce, sai ka iya amsanta, hakan za ka kaskanta. Sai ga daga baya ko kana so ko ba ka zo ka gaskiyan, kuma kana cin kaskanci duka ake.
Ga lokacin gaskiyan ta zo ka amshe ta lokacin da ta zo gare ka din, muka san gaskiyan ta bayyana gare ka din ka amsa. Ya maka alkhairi. Daga baya abin da zai abu, ko dai ka amsa kana ƙasa, ko kuma ka ƙi amsa ka ƙara ƙasƙanta misali kenan, kamar da Banu Isra'ila suka yi, sun ƙi amsan gaskiyar wasu daga cikinsu suka ƙara nisantar Allah ko. Wasu ko daga baya suka anshi gaskiya ɗin. Haka a cikin biyun nan gara daga bayan ka anshi gaskiyar da a ce ka kan gari kuma ina son gaskiya ne bayan ta bayyana gare ka. Ya fi maka alkhairi akan wani. An bayyana wannan ko an nan lokaci yayi, za mu tsaya nan gobe mu ji menene ake nufi da wannan tafdil din, me ake nufi da shi. Za mu ji shi zuwa gobe in Allah ya so yarda, za mu dora kan Allah ya kai mu.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ƙara ilimi mai albarka. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Allah malam, ina buƙatar bayani ne game da hadisin al-irqu da sas da kuma hadisin iyyakum wa khudra'ud diman, sai kuma ayar take magana akan ya ukta Haruna ma kana abokin ra'sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Da Allah mai wa'annan suke nufi da kuma ingancin asaran ko hadisan.
To na farko, hadisin farko me yake cewa ne kace?
Al-irqu da sas.
Eh, hadisin farkon shi yana cewa tazawwaju fi hujazi al-hasan ko fi hujazi as-salih, al-irqu da sasu. Ku yi aure a shinge wanda yake na kirki, mana ku yi aure a gida na kirki, domin jijiya da saso mai naso ce tana shiga ciki. An fahimci wannan ko? Mafi yawanci malamai suna kawo wannan hadisin da hadisin maudu'i ne bai inganta ba, maudu'i ne ma hadisi, ba ma da ibn maudu'i ne hadisi din. Sukan kawo shi ne ko da yarinya ta kirki ce, iyayenta mutanen banza ne, ka aure ta. Wannan kuskure ba daidai ba ne. Da haka hadisin maudu'i ne shi. Da haka za a samu yarinya ta kirki, iyayenta mutanen banza, kuma ka aure a samu yara na kirki. An samu a can baya ma kamar Ikrama bin Abi Jahal, baban shi Abu Jahal ne shi ko, an kuma shi musulmi ne, shi mutumin kirki, ya musulunta, ya anshi musulunci, addini shi ya inganta duka ake. Ga wannan matar manzo sallallahu alaihi wasallam, yar Abu Sufyan, babanta lokacin kafiri ne shi, mai kin manzo sallallahu alaihi wasallam, amma manzo Allah ya aure ta, sai daga bayan baban ya musulunta tukunna ake. Akwai su da yawa irin haka ne. Dana cewa la taziru waziratun wizra ukhra, dan wancan mutumin banza ne shi, sai kuma ga yaro ya taso mutumin kirki, sai kuma a ce shi ba za mu amanta tare da shi ba, ba za a aure shi ba, yare maka aure ta, to zai aure su misali kenan. Ta taso ta dace alqur'ani, ta mutum ne kirki, a ce ka aure ta dan iyayen a mutanen kirki ba ne su. Daka wannan kuskure ne, hadisin maudu'i ne, ba aka hujjar shi akan wannan. Daka za yi auren su duka ake. Sannan kuma hadisi na gaba da manzon Allah yake cewa iyyakum wa khadara ad-diman, qalu wa mal khadara ad-diman, qala ya ce al-mar'atu al-hasana fi maza fi manbati su. Ka shedunku da ainihin tsoro kore fatau a cikin bola, gashi da kyan gani amma a bola yake. Suka ce menene ake nufi da wani ya Rasulullah? Yace kyakkyawan mace amma mummunan ɗabi'a, ga ta kyakkyawa amma mummunan ɗabi'a. To kaga wannan ba daidai ke da wancan ba ko? Ita ce ba iyayenta ba ne suke da mummunan ɗabi'a, ita ce mummunan ɗabi'a din. Yana yiwa iyayenta mutanen kirki ne, amma kuma ita mummunan ɗabi'a take da shi. Amma kuma kada kyau sai ka kalli kyan kai, ka manta da irin abin take kunshe da shi mummunan ɗabi'a duka ake. Zan ce kakka kula da kyan, in akwai kyan ba kyakkyawan hali, in ka kalli kyan ba ka kyakkyawan halinta ba, za ka shiga uku. Duk da shi ma hadisin da ibn hadisi, shi ma hadisin bai inganta ba, shi ma hadisin bai tabbata ba, shi ma hadisin. Amma kuma ma'anar wannan hadisin na da kyau, ma'anar wannan da kyau ko?
Amma wancan ne ma'ana bata ma da kyau, ba za a ce idan iyayenta mutanen banza ba ne su, ita mutum ne kirki ka aure ta. Ita kuma wannan bai hukunta cewa iyayenta mutanen banza ne, ita ce mutum ne banza din. Za a yi samu ita iyayenta mutanen kirki, ita mutum ne banza, ba ta mutu kyakkyawa, sai ka kalli kyan ka manta da kyakkyawan ɗabi'a, mummunan ɗabi'arta, ka je ka aure ta, to ka auro kanka tashi hankali. An fahimci wannan ko? Ka auro kanka tashi hankali. Dan abu biyu musulunci yake dubawa wajen auren namiji: kyakkyawan ɗabi'a, addinin shi. Mace kuma addinin ta da kyakkyawan ɗabi'a ta ma haka nan ko? Tun karu mar'atu li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha ko wa li diniha ko? Sai ce fasfar za ta din tarbat yaminuk ko tarbat yadaka. Wannan kuma idza atakum man tadawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, haka manzo Allah ya ce. An fahimci wannan ko? Wacce kuma aya da aka kawo, me aya ma da ya kawo?
Ya ukta Haruna.
Ya ukti Haruna, ya ki yar uwa Annabi Haruna, ma kana aboki babanki ba mutum banza ba ne shi, sannan kuma mahaifiyarki ba karo bace ita.
Aboki mura
Dama abin da ke magana kai, idan aka ce wannan mutumin kirki ne ya da a gida na mutunci, me ake tunani gare shi? Dan ce mutumin kirki misali kenan ake. Dan ta zo da yaro, ana maganar Maryam alaihi salatu wasalam, ba ta yi aure ba, ga yaro a hannunta. Ya muka kike da yaro a hannunki, kin haife shi, babanki a mutum banza ba ne, uwarki ba karo bace, bai kamata ke ki ɗauki irin wannan mummunan ɗabi'a ba. Abin da ake nufi kenan ake. Kaga a nan ma idan an kawo ayan ne ana nufin cewa in mace iyayenta mutanen banza ne ka aure su, to ga ta nan iyayenta mutanen kirki ta kuma da yaro, yaron da yake ba aure aka yi ba aka haife shi, suna zarginta ina ta samu yaron. Da ba dan Allah ta'ala ya fitar da ita ba, ai za ta yi zina ne ko? Sai ta nuna yaron, sai yaron ya bayani cewa ita shi gashi gashi misali kenan ake. Naka duk wannan bai hukunta cewa a ce mace mutum ne kirki ce ko mutum mutumin kirki ne shi ga addini ga kayan ɗabi'a, amma kuma iyayen shi ba mutanen kirki ba ne su, a ce ka a bashi aure kuma ka aure ta. Wannan ba hujja ba ne duka ake, ba daidai ba ne wannan. An fahimci wannan ko? Ina gani kaman an su tambayan baya ne ko mutumin ila ya kawo wannan tambayan ila.
Jazakumullahu khairan. Na'am, mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum malam, Allah ya baku lafiya mai amfani. Malam, don Allah menene hukuncin shan rubutu a shari'a?
Shan rubutu a shari'a ba laifi ba ne shi, musamman aka rubuta ayan Alkur'ani mai girma ko kuma wasu addu'o'i waɗanda suke mashru'ai, musamman addu'o'in manzon Allah a rubuta a wanke a sha, ba laifi ba ne a shari'a, ba laifi ba ne. To sai dai ya zanto shi'ar na wasu mutane, duk shi'ar da ya zanto na wasu mutanen banza to ka nisance shi. Haka man huda hanci nan a sa ɗan kunni ko sa sarƙa a ƙafa da mata suke ko ba haram ba ne a musulunci, amma shi'ar ne na mata yan maɗigo. To in ke mutum ne kirkice kake aikata. To shi ko rubutu a ganka da allo, allon ƙarfe, baƙin allo, shi'ar na zuwa yi bokai mutanen banza, to kai ma ka nisance shi, don ba za ka rubuta rubutu ba sai a jikin allo sannan a wanke a sha ko za ka nisance shi. Abin da ya tabbata manzo Allah yake yi sallallahu alaihi shine zai karanta addu'a a ruwa a sha, kai ma kai haka ne, ya fi maka alkhairi da ake. Don haka babu magani shi ƙofa tana buɗe ne, sai in maganin da yake ya saba shari'a. Yana ce arruqa ja'izun malam kun fihi shirkun, ruqya magani halal ne duka, sai in akwai shirka a ciki. Haka ne yin rubutu a cikin allo ba shirka ba ne shi. To kuma duk wanda yake da allo zai maka irin kallo, to wannan kuma me kuma wannan kuma mutum ban ta kuma allo na ƙarfe ko bakin allo na ƙarfe duka ake ko jan allo, da haka nan ka nisance shi maka alkhairi. Ana kallo ba ɗabi'an Ahlus sunna ba ne, ba ɗabi'an mutanen kirki ba ne, ka nisance shi duka ake. Duk abin da zanto shi'ar ne, ko da halal ne shi, amma shi'ar ne na mutanen banza, ka nisance shi, ya fi maka alkhairi duka ake. An fahimci wannan ko?
Na'am, wannan ke cewa assalamu alaikum malam, shin kalmar radiyallahu anhu ta taƙaita ne ga sahabbai kawai?
Eh, abin da yake aukuwa shine yana daga cikin uslubi na Ahlus sunna wal jama'a, idan an kira mala'ika daga cikin mala'ikun Allah ko wani annabi daga cikin annabawan Allah, a ce musu alaihi salatu wassalam. In an kira manzonmu sai a ce sallahu alaihi wasallam. In an kira sahabbai a ce radiyallahu anhu.
In an kira wanda ke ƙasa da sahabbai, tabi'i kenan, an fahimci wannan ko? Har zuwa malamin da yake yanzu wanda ya rasu, sai ce rahimahullahu ta'ala. Wannan shine alamun Ahlus sunna, wannan kuma shine abin da Ahlus sunna suka tafi akan shi. An bar radiyallahu anhu ga sahabban manzo Allah, an bar rahimahullahu ta'ala ga ainihin wanda yake ba sahabi ba har zuwa yanzu. Wanda kuma yake da rai daga cikin malami a cikin Ahlus sunna sai ce hafizahullahu, Allah ta'ala ya tsare shi. Amma kuma babu laifi nadir wani daga cikin wanda ke ba sahabi ba a ci mishi radiyallahu, kai zanto mishi ar ɗinka, kuma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambaci haka da kai zanto shi ar ɗinka misali kenan ake. Kai zo kullum aka ambaci ka kashi da radiyallahu anhu, sai dai nadir misali kenan ka kira shi da wannan babu laifi. Amma dai abin da aka fi sani shine ya takaitu ne ga ainihin sahabban manzon Allah rahimahullah, kuma ga ainihin wanda ke ba sahabi ba duka ake. Wannan shine duka ake. Za ta da wanda ke ba Ahlus sunna ba, za ga sun kira ma har malamin ma da yake da rai sai ce radiyallahu anhu. An fahimci wannan ko? Wannan shine takeice. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.